Kai ka sani muna karantarwa a makaranta, wata yarinya ta zo ta mamaya ta ɗauke jakar wata. Daga baya da muka gane cewa an ɗauke jakar, sai muka zo muna bincike, muna bincike, sai muka ga laya a cikin jakar. Ita da ta ɗauki jakar, kuɗi kawai ta hango a ciki, sai ta ɗauke jakar, sai ta je ta ɗauke kuɗin. Da ana bincike, ana bincike, sai aka gane ita ta ɗauki jakar. To ko da aka zo, ita kuma mai jakar ga laya a ciki, ta tafi wajen wani bokan, an ba ta laya, an saka wasu abubuwa a ciki, an sa sunan wani da sunanta a hatimi, ga sunan shi a ƙasa, ga sunanta a sama. Yanzu kaga ita a ma'auni na musulunci kaga sata teku, amma tsakaninku da Allah a ma'auni na aƙida, da wannan da ta je wajen bokaye suka yi mata wannan, da yarinyar da ta ɗauke mata kuɗi a jaka.